Matsayar bashi a musulunci da kuma makomar mutumin da yana cin bashi amma baya biyan bashi. Wannan shine karatunmu na yau. To matsala ce mai ban tsoro kamar yadda muka ji. Matsala ce kusan inna kullum fiha. Kowa ana bin shi bashi ko yana bin bashi. ‘Yan kaɗan ne ba ruwansu da matsalar bashi, amma mafi yawan majority na mutane suna bin bashi ko ana bin su bashi. To me matsayin bashi a addinin musulunci? To matsayin bashi, shekaran jiya mun ɗan yi wasu karance-karance. A satin da ya gabata mun ambaci wani ɓangare na bashi, amma kuma ba kai tsaye ba. Muka yi bayanin jingina. Ai jingina abu ne kamar bashi haka, abu ne kamar bashi, za ka bayar da abu amma a riƙe, in ka biya shi kenan, in baka biya ba to sai a hau wannan abun makofin bashin da ka karɓa. To bashi ya jama'a, shari'a musulunci ta halatta karɓar bashi. Karɓar bashi halal ne, ya halatta a shari'ar musulunci ka ba da bashi ko a baka bashi, ya halatta. Shari'a ba ta da wani tsangwame ko hani akan bashi, matsawar dai mai karɓar bashin nan ya karɓa ne da niyyar biya. Amma in ya karɓa da niyyar baya biya, to wannan baya halatta. Matsawar kana da niyyar biya to halal ne, amma matsawar baka da niyyar biya to ba halal ba ne. Ƙarara ya zo a ayan mudayina wadda muka fara karantawa a ɓangaren da muka yi karatu a satin da ya gabata, a ƙarshen ayar suratul Baqara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Kaga wannan ya nuna Allah ya ce idza tadayantum, ya ku masu imani, idan kuka yi bashi, kuka ci bashi da bashi, kuka yi mu'amaloli na bashi zuwa wasu lokuta wanda za ku biya, to a yi rubutu. Abinda bashi yake so, ƙa'ida yake so. Wani ina son ka bani bashi, misali kuɗi nake so, wani ina son karanta min kuɗi 10,000, 100,000, miliyan 1, 500,000, ko nawa ne. To abinda ake so a rubuta wannan bashi, domin me? Akwai mutuwa, akwai rayuwa, akwai kuma darga, shaiɗan na iya shiga ta yadda za a yi jayayya da tijaniya, nawa kabban, kaza ni baka, kaza kabban, a kaza kabba ni, a kaza ni karɓa, a kaza ni baka. To kaga in akwai rubutu nan take sai ya walwale. Idan kuma akwai shaida nan take sai ya walwale. Idan kuma akwai collateral, wani garanti da aka aje don bashi, nan take komai sai ya walwale. To bashi, yan uwa, halaliya ne, bashi halaliya ne, amma matsala inda take rashin biyan bashi, nan na matsala take. Mun sani rayuwa komi yadda duniyan nan ta yi muna daɗi, wallahi wata muna son ta da daɗi da ciwo ko da daɗi da rashin daɗi, dole mu batta. Muna son ta aka gargaɗa mu zuwa Ubangijinmu. Mun gane ko? To saboda haka dole ne bashi mu biya bashi. Shi rashin biyan bashi shine bai da kyau. Rashin biyan bashi shine yake kansa ya daina yi wa waɗanda ake bi bashi sallah, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Idan mutum ya ci bashi, ana bin shi bashi, ya mutu bai biya bashi ba, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai fara tambaya idan an me ya mutu, an kira Annabi sallallahu alaihi wasallama an ce ya zo ya yi masa sallah, abinda sallallahu alaihi wasallama zai fara tambaya, shin ana bin shi bashi? Idan aka ce ana bin shi bashi, ku je ku yi ma mutum naku sallah kawai.
Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kenan, sallu ala sahibikum, ku je kuwa mutumin ku sallah. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai faɗi kenan. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama zai mai sallah ba, kaga akwai haɗari, akwai haɗari sosai ga rashin biyan bashi. Masu basussuka babu niyyar biya, to akwai haɗari. Kowane irin bashi ne kuma, in dai da niyyar biya, inda sunanka kawo aka baka, to yana nan a kanka ko da ka mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nafsul mu'min mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Rayuwar musulmi tana nan rataye ga bashin da ake bin sa har sai an biya mishi bashi. Wato ba wanda ya san masa in ya mutu, ta yi dan wuta ne, ta yi cikin azaba zai shiga, ta yi Allah ba zai yi mishi rahama ba, sai an biya mishi wannan bashi. Amma rayuwa tana nan raye sai an biya bashi, ba inda za a je da ita. Saboda haka bashi abu ne mai haɗari, sawa'un bashi tsakanina ni da kai, in ce ranta min kaza, ko irin bashin da ake karɓa kamar in je wurin mai shago, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza, a tattara kuɗi in biya, ban biya ba, ko in karɓi turame wurin masu turame, ko in karɓi yadi wurin masu yadi, ko in karɓi abinci wurin masu abinci, ko in karɓi bashi wurin banki, ko in karɓi bashi wurin manoma, bashin manoma, ko in karɓi duk dai inda ya karɓi sunansa bashi, to ka biya ka huta. In ba a biya ba akwai haɗari gare shi. Sannan bashi ya kasu kashi biyu: akwai bashi tsakanin mutane da mutane wa junansu, sannan akwai bashi tsakanin mutum da ubangijinsa. To kowane wajibi ne dole ka biya shi, kowane dole ne ka biya shi. Duk da wasu malamai suna da tsokaci akan haƙƙin Ubangiji, suna cewa musama wata ana iya ƙyale mutum da shi da ubangijinsa. To amma dai ka biya ka yi abinda a biya shine ka yi ɗin. Abinda a bashin Ubangiji shine irin wannan rantsoyin da muke yi, ka ji mutum yana rantsuwa kafara ta kama shi amma bai kafara. Ɗazu ya rance kuma da gangan kuma bai yi kafara ba. Ɗazu ya rance ga abin da ba gaskiya ba ne ya ce gaskiya ne, ya yi kafara kuma ya ƙi kafara, ana bin shi bashin wannan kafara na wannan rantsoyin da yake yi na shika. Duk da yake rantsuwar ganganci malamai sun ce sunanta alghamus, li'annaha tughammis sahibaha fi nar. An yi mata suna alghamus domin tana nuce mai yin ta a cikin wuta. Ita ghamus ce. To wannan tana da haɗari domin ita ba ta da kafara, ba tsaba ko konon da za ka je ka fitar mata, sai dai tuba. Kaga kuma duk abin da ka ji an ce a tuba, to ya zama kaba'ira minal kaba'ir, ya zama babban zunubi, domin shi tuba kawai ita ke wanke shi. Saboda haka mu nisanci gamos, haka ma mu nisanci rantsuwar da ba mu iya yin kafara. Ba wanda ya san kafarorin da ake biyar wani, to wannan haƙƙin Ubangiji ne. Kafara haƙƙin Ubangiji ne. Ko wani ana bin shi sallah, ko ana bin mahaifinsa azumi misali, ba sallah ba, azumi, azumi, ko kuma uban ko shi ya yi alwashin ya yi azumi, ko kuma ya yi hajji, bai yi ba, to wannan bashi ne na Allah, shi ma kafara shi a yi mishi. Kamar yadda hadisi ya tabbata, hadisin Bukhari ne, ingantacce ne, hadisin Jubair, Sa'id ibn Jubair, an ibn Abbas radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallama ja'ahu rajul. Annabi sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya zo mishi, sai ya tambaye shi, sai ya ce ubana ya mutu wa alaihi saumu shahar, mahaifina ya rasu, ko da ya rasu ana bin shi azumin wata ɗaya, kuma ya mutu bai yi ba. Sai ya ce zan iya yi mishi, zan iya rama mishi wannan azumi in biya mishi bashi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ƙwarai kuwa, ya ce na'am, fadainullah a haqqu bil wafa, ko wadainullah a haqqu an yuqda. Bashin Allah shi ya fi zama haƙƙin ma a biya. Ka biya bashin mutane bari na Allah? Ai bashin Allah ya fi ƙarfi, shi ya fi dacewa, shi ya fi cincinta a biya ma akan bashin mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallama Yasa ya je azumi na wata ɗaya biya ma mahaifinsa. To wannan ire-iren su ake kira basussuka na Ubangiji, bashi na Ubangiji. Ubangiji ba wai rance yake baka ba, ko rance kake karɓa, ko kaya kake saye. Haƙƙin nan da ya aza maka, misali mai kafara, ko ka kashe mutum ka kasa yin kafara, har yanzu ana biya ka kafara, to ka biya haƙƙin nan na Allah, ka je ka yi wannan kafara, kowace kafara ce. Haka hajji, alwashi, kamar yadda wata imra'a min Juhaina ta zo waje Annabi sallallahu alaihi wasallama tana cewa inna ummi matat nazarat an tahujja falam tahujj hatta matat. Yace mahaifi tace mahaifiyata ta yi nazari, ta yi alwashin cewa za ta yi hajji, amma kuma Allah bai kaddara ba, har gashi ta rasu. Afa ahujju anha? Tace ko zan yi mata hajji? Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ce ƙwarai kuwa. Afa aqdihi anha? Zan biya mata wannan bashi na hajji? Sai annabi ya ce na'am, ƙwarai ki biya mata hajji. Fa dainullah ahaqqu an yuqda, aqdullah daina, fa dainullah ahaqqu an yuqda. Ku biya Allah bashinsa, bashin Allah ya fi cincimtar a biya. To kaga waɗannan haƙoƙin Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya umarni ya ce a biya haƙƙin Allah. To ba suka guda biyu ne. Akwai haƙƙin Allah, duk haƙƙin da ka san Ubangiji na biyarka na wata kafara ko wani abu na alwashi, to da Allah ka je ka biya shi, ka je ka biya haƙƙin Allah. Shine daidai kuma shine gaskiya kuma shine addini kuma shine musulunci. Amma ba su suka su kan waɗannan su kan dole ne su ma na bayu, tsakaninmu da bayu dole ne mu biya su. Dole bashi, kowa aka biya bashi ya sani, kuma kowa ke biyar bashi ya san wanda yake bi bashi, sai dai ya ƙyale shi. Za ka ji wani ya ce na yi biya, na yi biya, na yi biya, na yi biya, ya ƙi bani. Kuma wani za ka ji ya ce yana da abin. To wannan yana cikin haɗari in dai yana da abin. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hadisin Abu Huraira, hadisin Bukhari ne da Ahli Sunan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maqlul ghani zulmun. Mawadaci yana da a ce ya kawo, ya kawo, ya ce bari sai yau, sai gobe, sai jibi, sai gata, to wannan ana rubuta mai zalunci, ana rubuta mai azzalumi. Ashe zalunci yake yi ta hanyar mai rashin biya. Ga Allah ya bashi abin biya amma ya ƙi biya. To wannan mutum azzalumi ne, kuma ana rubuta mishi zalunci, hukuncin zalunci. Saboda mi? Saboda yana da ya ƙi biya, yana da abin da zai biya bashi amma ya ƙiya. Sai ya mutu, yara su ce su ba su yarda ba su san da shi ba, uba bai gaya musu ba, kuma babu takarda a abin da ake yi a Hausa. Mafi yawan abubuwan da ake a ƙasar Hausa babu rubutacciyar takardar shaida. Ko rigima ta tashi ko mutuwa ta tashi, sai dai a ce tsakanina da shi ne. To misa ba ka bin shari'a tsakaninka da shi? Idan suka ce ba su yadda ba kuma ba a samu shaidu ba, dole a watsar da ƙararka. Ka yi claim kana biye shi bashi, an ce ka kawo shaidu babu, yan uwa sun ce ba su yadda ba, to ya za a yi maka? Ka bi shari'a domin ka bi shari'a. Ina abin da kuka rubuta, ina shaida? Ko guda ba a yi ba. Shari'a ko ɗaya ba a bi ba, ba a rubuta ba, a sa shaida ba. To kaga akwai haɗari in dai ba ga masu amana ba. Har yanzu akwai masu amana da ko babu rubutu sukan faɗa ma iyalinsu ko yaransu, to na karɓi abin wane. Har yanzu akwai wannan masu wannan amana da masu wannan mutunci. Abin da kuke gani na wane ne, wane yabban kaza, saboda haka ku sani kuma na sanar da ku kayan wane ne. In kuɗi ne, kuɗin wane na karɓa, na karɓi kaza gare shi. In kaya ne, kayan da kuke gani gare ni kayan wane ne. In menene, in gida ne, in menene na wane ne, ko menene da sai ya bayyana ma iyalinsa, kowa ya sani. To kaga wannan ko mutuwa yi ba a samun matsala. Kuma so da yawa ake samun irin wannan, sai ka ji iyali suna ce lalle ya gaya muna, lalle ya gaya muna kaza na wani na, kaza ya gaya muna na wani na, shikenan an huta kuma rigima ta ƙare. To amma in ka je ka yi jahiliyatul ula, babu shaida, babu rubutu, babu kowa, babu komi, ba kuma mai amana ba, to shikenan in magada suka yi rejecting shikenan ba abin da za a yi maka.
Tunda ba su yarda kuma baka da shaida, to mina za a yi? To saboda haka mu sa shaida wurin basussuka, in dai babu amana babu aminci. In akwai amana akwai addini, to wannan babu komi. Addinin zai kare haƙƙinka kuma zai sa a faɗi haƙƙinka, lalle lalle wane yana da haƙƙi a kaina. Shikenan. Me yasa ake koyar da mutane addini su yi riko da addini? Don mutum ya zama mai addini, mai gaskiya, mai amana. Saboda haka mu biya basussuka ya jama'a. Kamar yadda muka faɗa, basussuka yanzu sun yi yawa, kuma za ga wani ya ci bashin ba ma buƙatar cin bashin, haka kawai ya je banki ya ci bashi ko buƙatar bai da. Za ga wani yana sana'a, yana da kuɗin da gwargwado, yana da jari, sai ce sai ya ƙara rance ya aza bisa jarin nashi. To kaga in ba ya hankali ba kuɗin kwaɗe ya karɓa ba, sai su lalata nashi kuma su su lalace, sai a zo ana bibiyar shi kuma babu. Ƙarshe abin da ya mallaka sai a ce a karɓi kaza, yana da kaza. Shikenan. Ka roƙi Allah da naka kaɗan, ka yi haƙuri da su. Kowa da kaɗan ya fara, kowa kaɗan ya fara. Kai wani da ƙarfin tuwo ya fara, ƙarfin tuwo, ya yi lebaranci, ya yi dako, ya yi abubuwa na ƙarfin jikinsa. Wani kuma da sabis zai fara har ya kai inda aka gane shi yanzu. Matsalar mu cewa daga zero sai ka kai 10 shine matsalar rayuwar mu ta yau. Daga zero ka ce sai ka wuce 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kake son haga kanka. Saboda Allah malam, ya ake wannan rayuwa? Allah yana son jinkiri a cikin lamurra, shi kansa ya yi jinkiri. Allah yana iya yin sammai da ƙasai a cikin kwana ɗaya, bal a cikin kalimar kun fayakun, amma ya yi su yaushe? Fi sittati ayyami, ya yi su cikin kwana 6 domin ya sanar da mu jinkiri. Amma kwana ɗaya duk yana iya yin su komi da komi, amma dai ya sanar da mu a tafi a hankali. Allah yana iya yin kofi na Annabi Adamu so dubu so miliyan, amma sai Adamu guda cilonsa ya ce a samu zuriya ta ƙarƙashinsa. Ko da Allah yana son kofi nawa? Millions copy of Adam. Allah da zai yi kofi million, sannan ya zo ya Hawwa'u millions, nan take a cika duniya. Amma Allah yudabbiru al'amra min as-sama'i ila al-ard, yana tadbiri ne, yana tsara abubuwa, baya son gaggawa, a bi a hankali. Da abin da hankali da natsuwa bai kawo ba, to rashin hankali da rashin natsuwa ba zai iya tabbatar da shi. Saboda haka mu yi hankali, mu yi takatsantsan da bashi. Kamar yadda muka ce, bashi ya buɗu, ga bashi na mutum da mutum, ga bashi na in sai kaza wurin wani, karɓo min kaza, ba ni kaza, aika min kaza gida, irin wannan basuka ga sunan, ga basuka na turame, ga basuka na babur wata ka biya, ga basuka na motoci, ga basuka na bankuna, ga bashi na menene, na manoma, ga bashi na komi. Ana cewa ga basuka, komi da komi bashi, komi da komi bashi. To ba abin da ya wajaba gare mu face mu yi takatsantsan da bashi. In kuma ya zama necessary, ya zama dole, to da Allah mu sa niyyar biya, mu niyyar biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karɓi bashi ya samu ransa niyyar biyan bashin da ake biyarsa, to Allah zai taimaka mishi ya yi mi ya biya bashinsa. Saboda wannan addu'a ma aka ruwaito Aisha ta kasance tana karɓar bashi domin Allah ya taimaka mata mi ta biya wannan basussuka ɗin, domin ta biya ire-iren waɗannan basussuka. Saboda haka mu biya bashi. Karɓar bashi ba laifi ba ne, amma inda laifin yake shine rashin biyan bashi. Akwai haɗari ga wanda ya mutu bai biya bashi ba. Yana yiwa wani ya ce a hadisan da aka karanta, eh gaskiya ne, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin haka, daga bisani ya bari. Eh gaskiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bari, amma ya bari saboda me? Saboda daular musulunci ta me ta bunƙasa, ta buɗu, an samu buɗe-buɗe na ƙasashe da garuruwa da dama, sannan musulmi masu ba da zakka sun yawaita. Saboda haka baitulmal na musulmi ya yi yawa, kuɗin shiga sun yawaita ga daular musulunci. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake da bashi fa alayya wa ilayya, ana aula bil mu'minin min anfusihim. Duk wanda yake da bashi yanzu ya zo wurina, ya zo wurina, ya zo wurina, saboda Annabi yana da abin biya.
Mun gane hikimar da Annabi ya ce baya sallah can ko? Ya aka kawo gaya sai ya ce ta ku je can ku yi masa, ne ba zan yi masa sallah ba. Saboda ba abin biya. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da abin biya, daula ba ta yi ƙarfi ba, kuɗin shiga ba su da yawa a gwamnin account. To ya za a kashe har a biya mai bashi bashinsa? To amma da daular ta yi faɗi, kuɗin shiga suka yawaita, suka samu, masu zakka suka ba da zakka, masu ba da menene suka ba da menene, komi ya samu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana alaihi dainun aw diya'an fa alayya wa ilayya. Duk wanda ake bi bashi ko wani abu dai haka na rashin ya kasa ya iya biya, ana biye shi dai abubuwa haka dai ga su, to babu damuwa, a kawo min a faɗa mini. Na haka kuma ga ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗiba daga kuɗin baitul mal kuma ya biya mishi, shikenan sai a je a yi mishi sallah. Mun gane ko? Me yasa ake masa ba a yi mishi ba? Saboda ba abin biya. Yanzu akwai biya, da an biya kuma sai a je a yi mishi wanka, a yi mishi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi, ko sahabbai bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi mishi komai da komai yadda ake wa kowa. Saboda daular musulunci tana da ƙarfi kuma tana da me? Kuɗin shiga, tattalin arzikinta yana da ƙarfi, yanzu ya yi ƙarfi. Saboda haka sai a biya ma marasa ƙarfi bashin da ake bin su. Kuma haka yau waje ba ga duk wani shugaba na musulmi ya biya ma marasa ƙarfi bashin da ake bin su. Duk wani shugaba na musulmi, musamman wannan gwamnati da yake yekuwar addinin musulunci ya azata, duk da wasu 'yan tsiraru suna yekuwar su suka kafa gwamnati, musulunci ne ya azata. Halin 'yan tsirarun su ɗaya ne musulmi, su suka yi gwamnati, su suka yi, sun dai taka wata rawa, amma ai duk musulmi ne suka taimaka gwamnati ta haɗu. Kowane musulmi ya taimaka wajen haɗuwar wannan gwamnati mai ci yanzu. Kowane musulmi, regardless of their ƙungiyoyi ko wani abu, kowa ya tafi tafiya guda, sai 'yan kaɗan, amma majority sun tafi. To kaga sai a taimaka ma marasa ƙarfi. Da misali a Saudiya ana iya biya ma bashi in ya tabbata a gaskiya ne. Akwai mai kuɗin zai ware kuɗi don biya ma masu marasa ƙarfi ƙarfi, a biya musu bashi, a biya musu kuɗin asibiti, a biya musu menene, kuɗin gida, kuɗin haya, kuɗin menene, duk a biya musu. Kuma akwai wanda gwamnati ke yi, tana ba marasa ƙarfi, marasa galihu, ita ƙashin kanta kaza. Sannan ga muhsinun, ka gane, su ma suna ba su wa nasu. Kaga dole a samu wadata, 'yan ƙasa kuma dole su ji daɗi, gone ta ba su. Akwai wanda ake ba abinci ba kai da kai, abinci a ba su kai da kai, irin alkama, irin shinkafa, irin mai, irin menene, ta sa duk a ba su. Balma wannan har da yara kai, har da baƙi. Kuma ana ba su nama a kai a kai a kai. Nama a baka rago, ko a ce kai ga rago ɗaya da kai da abokinka, ku je ku raba. Irin namun ga na layya, ajewa ake yi, ba zubarwa ake ba, ajewa ake. Kamar yanzu duk ana iya fitar da shi, a yi ta sarka har da baƙi. Ka je a baka rago, ka je a baka shinkafa, ka je a baka alkama, ka je a baka man miya. Wannan shine tsarin musulunci, shine gwamnatin musulunci, shine gwamnati mai tausayi. Amma ba tsare-tsaren da ake kawo waɗanda ke bayar da wahala ga 'yan ƙasa, amma na sama su ɗaya ke jin daɗin wannan tsare-tsaren da ake kawowa. Sannan wani musulmi zai ce ai duk duniya ne, ai harkar duniya ta lalace. To ina gaji an ce wace duniya ce gaji an ce kuɗin wannan ƙasar sun faɗi warwas a dala a kasuwar cikin fage da ta bayan fage, in bayan ƙasarka babu ta. Lalacewar tsari ne, tsarin shi ya haifar da wahala. Kuma wannan tsare-tsaren da wani ya zo kawai zai ce kawai a tafi da su, shi bai ba su shawar, kuma shi kenan ya tabbata. To sai ka ce Ubangiji ne, saboda Allah. Sai Ubangiji na ya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq alai. Allahumma, duk wanda Allah ya ba shugabancin lamarin al'umma ta ya tausaya, kana jin kalimar rif, ya tausaya, ya ce ya Allah ka tausaya mishi. Sannan duk wanda Allah ya ba mulkin al'umma ta fa shakka alaihim, ya tsananta musu, ya kawo wuya da tsarurruka masu dambarwar gas, confusion, ya Allah ka sa mai wahala da wuya. To ya abinda Allah zai kawo, Annabi zai yi addu'a a samu wani wahala? Saboda Allah, in bayan rashin ganewa mutane da dabbanci, In sun ce Allah ne misali, duk da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sharru laysa ilayhi, Allah bai kawo sharri, inna Allah bin nas la ra'ufur rahim. To ya kai in kana da mai gida misali, in mai gidan bai tafiya kyakkyawa, kake cewa ni dai na son in barwa ne, ni dai ban iya aiki da shi, ko na sana'a ko na aiki, kowa zai duk baka iya aiki da shi, don halin shi a haka kai halayya ce da tarkabunna tabaqan an tabaq fama lahum la yu'minu. Komi na Allah ne mun yadda, amma akwai sabab, shine tsare-tsare wanda ba su da amfani. To ba wani tsari aka canza ba aka kawo wani, to wannan misa ba a canza tun da bai tafiya, sai mutane su yi ta wahala tun da tsarukan wasu aka canza aka kawo su, to ba su tafiya, ba su aiki, ba a canza su ma a kawo wanda ke aiki. To wannan shine da saboda haka maganar bashi muka yi, matsalar bashi mu yi taka tsantsan da ita, ko da na gwamnati ne. Kasan wasu na cewa bashin gwamnati ne, kuɗinmu ne, zaluntar mu aka yi. To wallahu alam, wannan ban yi bincike a kansa ba. Ko ya halatta tunda gwamnati ta zalunce ka, kai ya halatta ka zalunce ta, ka ƙi mata gaskiya bayan an baka amana an ce ka kawo lokaci kaza? Kuna gani ya halatta? Eh, to wannan yana neman bincike dai, yana neman mutane da suna cewa haƙƙinmu ne, saboda haka ba mu biya. Ita ma gwamnati nawa ta ci, nawa sun kasata? Yanzu ga wasu kuɗi, kuɗin gudaje da ake magana a kansu, tiriliyon nawa, tiriliyon 80 sun ɓace. Da shi da aka ba bashin noma a taki jika zamani duka duka ba su wuce 100,000 in an haɗa su, shi aka cewa ya biya. To wannan matsala ba mu yi bincike a kanta ba, wallahu alam, ko ya halatta ko bai halatta ba, ni ban sani ba a yanzu, sai mun sake bincikawa mun gani. Da saboda haka mu yi hankali dai da bashi, mu yi hankali da bashi, akwai haɗari, akwai haɗari sosai ba. Ko mun san mutuwa ita ba ta da lokaci, ko yau ko gobe ne, ko yau ko gobe ba ta da lokaci. So mu yi haɗari, mu yi niyyar biyan bashi. Sannan akwai addu'o'i na bashi in mutum bashi ya karaya a kansa, domin akwai bashin da ke kariya ne, shi ba an sa ya ba, kariyar bashi yayi, ko wahala ɗaya ta same shi aka sa shi biyan bashi, kila gittawa yayi, to duk dai bashi ne. Shi yasa muka ce kowane irin dai bashi ka yi ƙoƙari ka rabu da shi. In kuma ka kasa, to da Allah ka je ka nemi yafiya wurin mai shi, da zaran ya ce ya yafe maka, shi kenan an gama wannan. Wani na buga banda ƙaurawan bai banda abin da zan biya bashi, da Allah ka yafe ni, ka yafe mini. Da ya ce ya yafe, shi kenan. Sai na mun sani bashi ɗaya ke halatta a ci zarafin mutum. Eh, yuhillu irduhu wa me wa muru'atu. Bashi ɗaya ne zai halatta a ci ma mutunci ba komi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji irin wannan rigingiman na bashi. Annabi sallallahu bai ce komi ba, yalla ya ce nis ya ta'af, da Allah a rage mishi, a bar mai rabi, ya biya rabi. Bashi ɗaya kai haka nan a ci zarafinka ba wanda ba yadda za ka yi, to kai ka ci bashi. Mun gane? To dole ne bashi yana halatta mutunci. Ka san damuhu wa irduhu haramun, jinin mutum da mutuncin shi haramun ne ka taɓa su. To amma bashi in ka taɓa babu komai saboda bashi. Kun san bashi ɗaya ne ake rangwamen ko sallar jama'a ko wata sallah saboda laɓe-laɓe kan mai bashi ya gane shi. Bashi ɗaya kai haka. Kun san cewa bashi ɗaya ne ake wa mutum ƙaidin abincin da zai ci, kuma a hana shi cin duk wani abinci mai daɗi a shari'a musulunci? Eh, ba wanda yake bi ake bi bashi baya cin abinci da nama ga shari'a. Za a ƙayyade mai irin kashin kuɗi da faɗin da yake da almubazzaranci, duk za a ƙayyade, sai ya biya. Sannan kun san bashi ɗaya yake sa a mutum iflasi, falas falas, me ya mallaka, me ya mallaka, ya mallaki gida, ya mallaki mashin, ya mallaki mota, ya mallaki gas, duk a zuwa an shi a biya mabasa, a rarraba ma kowa abin da ya samu, ya haƙuri, sai bashi. Kaga wannan irdi ne, mutunci ne, amma bashi ɗaya kai haka. To sai sa ne bayyin sallah ga wanda ake bin bashi. Amma lokacin da daular musulunci ta yi ƙarfi, shi yake biya kuma sai ya yi sallah, ya biya maka kuma sai ya maka sallah, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Saboda haka mu ji tsoron bashi. Cin bashi ko karɓar bashi halal ne. Abin da bai da kyau shine karɓar bashi ba a biya.
Yana da haɗari, yana da haɗari, yana da haɗari, ‘yan uwa, mu biya basukan da ake bin mu, kamar yadda muka ce inna kullum fiha, muna bin bashi, ana bin mu bashi. Mu yi ƙoƙari mu yi settling na basussukan mu, in bankuna na, in mutane ne, in kaya ne muke karɓa har mu dawo ko har kaza, da Allah mu yi gaggawa mu yi settling. Sannan mu rubuta, ko da mun mutu abun ya zama bashi, an san da cewa ana bin mu bashi. Wannan shine ƙarshen wannan lecture tamu. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, in akwai lokaci.